Ƙara yin ramar ka ga ummina mama.
Mutuwa ta raba ni da ummina, ina yanayi mai rama. Ƙara yin ramar ka ga ummina mama.
Masanin farko, masanin ƙarshe, masanin dukan zamani, rayayye mai raye dukannin jasadin mumini, gaban dama ka haskaka ƙirjina ka lamuni, na yi nufin in yo taziyar ummina mama.
Mutuwa ta raba ni da ummina, ina yanayi mai rama. Ƙara yin ramar ka ga ummina mama.
Yi salatin nan sau yawan adadin da ya zartan bayyana gaiwa gwarzo na Khadija ta almukhtar sayyiduna fifitacce garkuwar sabu bakar na musina sa shurafa har sabon annabi duka na zayyana. Qutbul Maktum Shewa Ahmad Attijani mai zikiri har bazalla dan mulkaira Abdul Qadir Shewbar Ama As-Senegali maza sa tafakkuri da Maulana Sidirabi dan Usman gwanin zikiri.
Mutuwa ta raba ni da ummina, ina yanayi mai rama. Ƙara yin ramar ka ga ummina mama.
Da sallama na shigo gidan Ummu Shurafa wuya sayida ayana na ku kuke mun kamin mace na fida mai girma yar mai girma ya yar na jamul huda Quraishiya lu'lu'iya babu kamar ki sai na faɗa, wannan sai na faɗa. Ranar Laraba 2011 a cikin sallar azumi, mama ta tashi muka shirya mun cado muna sallami. Mama ta yi girkin sallah muka tare makota an kaiwa jami, mun yi ziyara sai dare muka dawo mu hira da ummi.
Mutuwa ta raba ni da ummina, ina yanayi mai rama. Ƙara yin ramar ka ga ummina mama.
Sai muka zauna tare da ummanmu ta manna nasiha ce har na kai mata kara. An yi min laifi raina duka ɓace. Mama ta ce da ni ka yi haƙuri duniya ka san labari ce. Ummu ne yau gobe ba ma nan washe mun gama zance, wayyo mun gama zance. Ranar Alhamis mun waye gari a cikin halin zulumi, jikin mama ya matsa mata duk jasadinta ya ɗau ɗumi. Ga dangi nan da makota duk yan uwa suna ta gumi, wasu na kuka don ganin yanayin ta ciki Ta ɗau harami.
Wayo mutuwa ta raba ni da ummina ina yanayi. Rahama ƙara yin rahamar ka ga ummina mama.
Aka ce ya fito asibiti za kai ta gun haihuwa, ni a lokacin na firgita take na ji na ta juwa, dan ganin ta da na cikin yanayi na yi mata magana ta ƙi amsawa. Na fashe da kuka, wayo Allah yau ce ranar rabuwa. Da zuwa asibitin nan ai gado aka ba su na kwantawa. Likitan da ya zo sai ya ce jinin mama ne ya yankewa. Aka ɗebi jini na ɗan uwa aka je ɗakin za a sakawa. Likitan ya fito, ku yi haƙuri mama dai yau ai ta yi cikawa.
Wayo mutuwa ta raba ni da ummina ina yanayi. Rahama ƙara yin rahamar ka ga ummina mama.
Ni a zuciya ina ta faɗin Allahu ya sa dai bata mutu ba, dogon suma Allah sa ta yi za ta farfaɗo kuwa nan gaba. Tana ta faɗin a kira mata ‘yar uwarta karta ta yi ba su gana ba. Kamun ta je ta cika ai da rabon ba za su gana ba, ai ba za su gana ba. La ilaha illallah wa hasbunallah, yau na tashi cikin kunci. Kullu nafsin za'iqatul maut, duniyan nan ai babu tabbaci. Domin Allah shi ya kaddara mai rai wataran zai zama maci. To amma dai na kasance cikin kaɗaici da firgici.
Wayo mutuwa ta raba ni da ummina ina yanayi. Rahama ƙara yin rahamar ka ga ummina mama.
Wayyo Allah, rayuwa ba daɗi yau ina zan nufa, na rasa ummi da take saita ni ta bani bargon rufa. Nai shagwaɓa mama ta yi rarrashi ba ta yi mun ƙofa, tana sona tsananin soyayya walla ta zurfafa, walla ta zurfafa. Tuwon ranar yayyawa don ya fi dafin bakar macijiya. Ko tafiya idan yanayi za ka ga tamkar ta wahainiya. Kuka ranar da hawaye ba adadi har da na zuciya. Ni fata na Allahu ya sa kya jannatul auliya.
Wayo mutuwa ta raba ni da ummina ina yanayi. Rahama ƙara yin rahamar ka ga ummina mama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rabbana Nabi Muhammad karɓi bakuncin maman ka adana, kuma ku yi mata marhaba fadar ku ya Fadima, ya mumina, ya muhsina. Kuka nake miki sayyida ga ummina Nana.
Abokina, shawara zan maka, zamanto ɗa nagari. Ita mahaifiya ba samun yayi ita duka faɗin gari, ita ta yi renon ka ka girma aboki tun kana jinjiri, wahalar ka ta sha wata tara kai a cikin ta kai nazari.
Wayyo mutuwa ta raba ni da ummina, ina yanayi mai rahama, ƙara yin rahamar ka ga ummina mama.
Bayan ka zo duniya kullum kana cikin laulayi, yau da lafiya gobe babu, tana nan dai cikin yanayi, ba ta iya ci in baka ci banban da ita wa za ya yi, sai ka kwanta ka yi bacci sannan ita ma za ta yi. Annabi ya ce ka bi mahaifiya sannan ka bi mahaifiya, aka ce saiwa sai maimaita sai ce ka bi mahaifiya, bai yanke ba har sau uku yana faɗin ka bi mahaifiya, daga Allah sai annabi sannan sai mahaifiya.
Wayyo mutuwa ta raba ni da ummina, ina yanayi mai rahama, ƙara yin rahamar ka ga ummina mama.
Ɗan ka sani wallakan kayi ummanka ta sha wuya ta yi maka bauta, wallawa ka da ita duk cikin duniya. In Allah ya yi ma nimar da ya zama ka rayu da mahaifiya, ka yi godiya, ka yi biyayya, halin kirki ka kwaikwaya. Wayyo mama, wayyo mama, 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 ki yafe mini abin da na yi miki tuntuni, domin na shiga yanayi, na zamto abin tausayi, kuka nake ba magani, hawaye sun ki tsaya mani.
Wayyo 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 Wayyo
Mama, mama, yaya zanayi babu ke, sana fiye san da ke, mama ki yi mana uzuri, ina ƙaunar ki a zahiri, dai mutuwa baki kyautan ba, astagfirullah da na ce mutuwa ni ban yafe miki ba, ni ban yafe miki ba.
wayyo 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 mutuwa ta raba ni da ummina, ina yanayi mai rahama, ƙara yin rahamar ka ga ummina mama.
Sarki Allah, a gare ka muke bauta da girmamawa, ga iyayena na roƙi tabaraka ai ta musu kulawa. Na roƙi ka Rabba Allah ka ja da kwanan Alhaji nawa, a kiyaye sharrori sannan a bashi lafiya mai ɗorewa. Na gode wa Rabbu Allah wanda ya ƙagi lallen da ba da kaban dama na tsara, Rabbu ka sani ban ɓata ba, nan za na tsaya. Ɗalibinku ne Adnan Umar Baba, da kuskure Ai mun afuwa, ni ba masani ne ba.
Mutuwa ta raba ni da